Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, sunana Salim Salisu daga tashar Salim Fatek. Ajinmu na yau, wanda shine aji na 11, akwai Microsoft Word da yaren Hausa, ƙarƙashin shirinmu na koyi kwamfuta da yaren Hausa. Yau, kamar yadda na alƙawarta a ajinmu na baya cewa za mu shiga ɓangaren insert. To, idan za mu shiga ɓangaren insert, kamar da kuwa sani, za mu zo da mouse mu mai clicking nan, wannan shine insert. Za ku ga ribbon ɗin ya canja daga yadda aka saba ganin shi a home ya koma na insert. Za mu yi treating abu biyu ne yau, pages da tables, insha Allah. Idan muka duba na farkon nan, shine pages. Wannan shine pages. A pages ɗin nan za ku ga abu na farko da suka sa shine cover page. Kowa ya riga ya san menene cover page, tunda kowa yana amfani da littafi ko kuma ya yi amfani da littafi. A wannan wurin idan mun yi clicking ɗin shi, za ku ga zai kawo mana samples na predefined, wato cover page ɗin da Microsoft suka riga suka sa shi as a template, wato abin da suka yi wanda za ka iya editing kai ka amfani da shi. Ga su nan, za ku gan su ba su da yawa can can. Kuma a nan ƙasa in ka sako, za ga an samu cover pages from office.com. Wannan za ka iya zuwa website ɗin ka ɗauko su cover pages. Sai na ƙasa, remove cover page. To, za mu ɗauki wannan na farkon mu fara da shi, ko kuma ba mu ɗauki wannan na biyun, banded. In muka double clicking akwai, za ku ga me zai faru. Bayan mun double clicking, za ku ga zai kawo mana wuri kamar haka. Za ku gan shi ya dawo da wancan template ɗin, ya kawo shi nan wurin. Gashi nan ya adding page guda, ya adding sabon page kenan akan page da yake da shi na asali. To, yanzu idan muna so mu canja nan wurin, me za mu yi? Sai mu muka clicking haka, sai mu right clicking, sai mu sako nan wurin, wurin format object, mai clicking. In muka clicking format object, zai kama nan inda za mu yi selecting color. Muka je solid color, za mu zo nan wurin, mun yi clicking solid color, wato zai ba mu kala irin wannan ƙwaya ɗaya kenan. Sai mu sako nan wurin wannan painting, sai mu clicking, za mu yi selecting colors ɗin da muke so. Yanzu bari mu mai da shi green kamar tutar Najeriya. Kun gani, za mu iya sa bash transparency, wato idan zama light. Kun gani yana tafiya. In ka sa transparency 100%, zai dawo kamar babu komai a wurin. Sai wannan kai clicking shi, an kana so ka sa layi ne a jiki misali, za ka yi creating din shi a nan. To, wannan shine ɓangare na farko. Sai ɓangare na biyu nan wurin. So idan kuma muna so mu yi rubutu a ciki, za mu zo kai mai clicking, gashi muna rubutu, za ku ga rubutu yana fitowa. Za mu iya gogewa idan ba ma so. Sai mu zo kan wannan, shi ma haka, idan muna so mu rubutu ko clicking za mu fara rubutu a kai. Kun ga rubutu yana fitowa. Misali, a ci za mu rubuta littafin koyon kwamfuta. Sai mu sako ƙasan nan, shi ma za mu iya canja da yadda muka ga kamar aka yi a can. Sai nan wurin sunan abin da author ɗin ne za mu iya sawa. Misali, in ce duk abin da gada kawai in ka rubuta a wurin, za ku ga dai yana yi kan in ja ku da abin nan. Shi ma wannan duka da in ka clicking akai, za ka iya rubutu, kana fara rubutu zai caccanja. Wannan shine cover page. Sai me? Sai blank page. In kai clicking blank, za ku ga muna da page guda biyu, za ku ga nan one of two. To, bara mu ga mun yi clicking blank page, me zai faru? Za ku ga nan ya koma 2 of 3, ya ƙara mana page ɗaya. Wannan ana amfani da blank page ne wurin ƙara page ɗaya. To, yanzu nan kuma abin da sai bara mu ga page break shi kuma. Shi ma za ku ga ya yi splitting page ne ƙwaya ɗaya zuwa gida biyu. Shortcut ɗin page break shine Control Enter, kamar yadda na gaya mana a farko farkon bidiyon mu. Mu tafi ɓangare na biyu, wato ɓangaren table. Za mu zo mu clicking akan table. Muka yi clicking akan table, za ku ga zai kama nan wurin. Za ku ga idan muna ja, table ya rabu kaso biyu, akwai rows, akwai column. Layin da yake tafiya haka a wannan kwancen shi ake kira da columns, wanda yake tafiya a tsaye shi ake kira da rows. To, idan kana so ka creating table mai row biyu, column biyu, idan ka zo ko a nan ka yi clicking, za ka sako nan. In ka taho haka, yadda ka taho haka, za ku ga yana ƙara yawa. In ka fara haka, za ku ga yana ta raguwa. To, bari mu creating mai 4x4. Kun ga table ɗin ya zauna a nan wurin.
Muna gama clicking, za ku ga table ɗin, menu ɗin ya bar insert ya dawo table design. Table design anan ne ake creating tables kala kala. Misali, a ce yanzu ga wannan table styles ɗin na nan wurin. Mu zo mai muka hau kai ma ba sai mun yi clicking ba, za ku yana caccanjawa, yana da ɗaukan duk styles ɗin wa'ancan. Kun gani? Kamar yadda muke da template style a ɓangaren home, shi ma table yana da nashi styles ɗin. Gashi nan kuna kallon sa kala kala daban-daban. Idan ka clicking wannan drop down arrow ɗin, zai kawo maka templates ɗin da suke da su baki ɗaya. Bari mu ɗauki mai wannan bakin, ku yanda yake. Kun ga shi yanda yake. Idan kana so ka canza shading ɗin, shi ma dai ga nan, zaka iya canza shading ɗin kamar da shi wani kala dai, gashi nan. Idan kuma kana so ka ƙara yawan rows ko column fa, za ka yi right clicking. In ka yi right clicking a kai, za ka sako ƙasa, za ka ga insert. In ka ga insert, za ka ce insert column to left ko kuma insert column to right. In ka ce insert column to left, me zai faru? Kun ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ya ƙara ɗaya. Idan ka ce insert column to right dai, za ku ga gashi nan. Kun ga yanzu ya ƙaru wannan na farkon yana nan. Za ku ga wannan shine sabon column ɗin da yi, saboda shine wanda ya turo shi ta ɓangaren dama. Sai ka zo ka ce rows, shi ma za ka iya cewa insert row, wato na tsayin kenan, above. Bara mu ƙara above. Kun ga idan muka zo muka ce below, za ku gani dai. Sorry, na manta, ba za ga wani canji ba saboda ba mu da rubutu a ciki. Inda a ce misali yanzu a ce a wannan column ɗin mu rubuta Salim, misali na rubuta Salim ko, to bara mu ga idan muka ce insert column, sorry, idan muka ce insert column above, me zai faru? Kun gani ya turo Salim ɗin ƙasa. To bara mu ce insert, me ake ce mai, insert rows above, shi kuma ga me zai yi. Kun ga shi ma ya sake turo shi ƙasa. Idan muka ce insert column from left, bari mu ga. Kun ga ya tura Salim ɗin gaba. To kusan yanda settings ɗin nan suke kenan na ƙarawa. Za ka iya cirewa, misali za ka iya hawa kan nan ka ce kana so ka cire, ka deleting column. Gashi kana cire column. Za ka iya zuwa kai selecting wasu rows, misali ce kai selecting wani rows, sai ka right clicking ɗinsu. In ka right clicking, za ka zo ka ce merge cells. Bari mu ga. Kun ga ya cire wannan layukan, ya mai da su abu ɗaya.